Akwai wani abu guda ɗaya wanda shine duk wani ɗan kasuwa da kaga ya samu ci gaba a kasuwancin shi, duk wani ɗan kasuwa da kaga ya yi ƙarfi, duk wani ɗan kasuwa da kaga ya karɓu, ya yi girma, to ya riga ya yi wannan abin. Wanda kuma mafi akasari ƙananun 'yan kasuwa, ƙananun business owners ba su yin wannan abin. To don haka yau zan gaya mana wannan abin. Yau idan ka saurari bidiyon nan har ƙarshe, to fa gaba ɗaya rayuwanka zai canza, business ɗinka za ta canza, kuma sannan za ka ga ka samu ci gaba sosai a kasuwancin da kake yi. Don haka ku zauna, ku gyara zama, ku ɗau biro da takarda domin ku saurari wannan bayani da zan yi a yau. Kar ku manta, wannan bidiyo kamfanin iHarande ne ya ɗauki nauyin kawo shi, kuma sannan akwai masterclass ɗina na Smart Selling Masterclass wanda na yi shi saboda 'yan kasuwa, kuma na yi shi da harshen Hausa. Ba za ku so ku yi missing wannan course ɗin ba, saboda course ne wanda babu kaman shi, kuma course ne wanda da zaran ka yi shi ka kammala shi, to lallai fa kawai automatic a fara ce maka alaji, saboda watakila next year da kai za a je aikin haji. Mun dawo batun kasuwancinmu. Wannan menene abin da nake nufi? Shine Turawa suke ce da shi vision, ko kuma a ce kana da wani ambition, ko kuma kana da wani buri a business, game da business ɗinka a nan gaba. Wato a yanzu idan ka zo ka fara kasuwanci, kuma kawai kai burinka shine ka samu kuɗi, to fa za ka tsaya ne kawai a samun na kashewa, za ka tsaya ne kawai a kana siyarwa kana samun na kashewa, sai dai in ko a hanya Allah ya taimake ka, tunda duk wani ɗan kasuwa ya riga ya sani, ya san ba yinsa ba ne, yin Allah ne. So don haka Allah zai iya baka taimako a koda yaushe. But amma in dai aka zo batun business ko kuma aka zo batun planning, to ya kamata a ce kana da wannan buri na vision ɗin nan. Bari in ba mu misali, kamar yanzu misali Dangote ya fara da sai da siminti ne, amma menene? Da yake yana da buri mai girma, yana da vision, yana da burin ya ga ya zama wani, don haka ya ga cewa bari ya kawo ya buɗe kamfanin siminti. A lokacin da yake sai da siminti, ba wai bai cin riba ba ne, yana cin riba, ba wai bai samun kuɗi ba ne, yana samun kuɗi, amma da bai da wannan burin, bai da wannan yunwan ya ga ya ci gaba, da ba zai tunanin ya buɗe kamfani ba, ba zai tunanin ya ce bari ya buɗe kamfanin siminti ba. Amma yanzu da ya buɗe kamfanin siminti, sai da ya zama one of the best in Africa, babu kamar na Dangote. Don haka kai ma a kasuwancinka yau ka fara sai da shadda, to ka tabbata kana da wani buri babba wanda wannan burin zai taimake ka kai shaping business ɗinka na yanzu. Wannan burin zai taimake ka a yanzu duk kuɗin da ka samu sai ka aje wani ɗan kaso saboda ka cimma wannan burin naka da kake da shi nan gaba. Kai ne kake kiwon kaji, burinka kuma ka sayi gona ka buɗe naka gidan kajin. Don haka yau ka zo ka fitar da kaji, riban da ka samu 70,000, a 70 ɗin nan zai ka ce na aje 30,000 tari. Me za ka yi da tarin da kake yi? A ina so ne in tara wata 500,000 da zan je sai gona. Kana samu ka sayo 500,000, ka sayo wannan gona, ka ci gaba da tari. Me ne kake tari? Ina tarin da zan samu fence ɗin da zan kewaye ne in gina abubuwa a ciki, in sa dasa bishiyoyi, in gyara wurin. Kana gyara wurin, kai borehole, kai komi, ka ga menene? Kana da buri. Kafin a ce mai 'yan shekaru ko 'yan watanni, kawai sai a ga ka buɗe katafaren gidan gona. Me yasa? So tun farko kana da burin ka buɗe wannan gidan gona, don haka sai ka fara tari. Da ka fara tari, sai Allah ya taimake ka kuma ka cimma wannan buri naka. Sannan abu na ƙarshe, ga duk wanda yake son burinsa ya cimma, ya cimma burinsa, idan ya sa wannan burin, to fa sai ya yi sallan dare. Ya tashi ya gaya wa Ubangiji, ya gaya mai cewa ga Ubangiji, ga buƙata na nan, ya Allah ka taimake ni. So Allah kuma shi majiƙan bayinsa ne, Allah kuma ba ruwan shi da menene, ko kai wane ne. In ka koma gare shi, to fa zai taimake ka. Idan ka koma ka san da shi, to fa zai san da kai. Idan ka manta da shi kuma zai manta da kai. Allah kenan gatan kowa. Allah ya taimake mu kuma ya shiga lamuranmu kuma ya cika mana burukanmu na alkhairi. So don haka kar ku manta da wannan course ɗina na Smart Selling Masterclass. Wannan course ɗin ga duk wanda yake so ya shaping kwakwalwansa, ya zama fresh, ya zama na cewa yana gudanar da kasuwancin shi yadda ya kamata, kuma yana samun riba yadda ya kamata, kuma yana samun bukatun da ya kamata ya samu, ya kamata ya siya wannan course ɗin. Bai kamata ku yi missing wannan course ɗin ba. Za ku iya shiga ku installing application na Harande domin ku siya wannan course ɗin, ko kuma ku duba description, ko kuma magana kai tsaye ta WhatsApp domin guiding ɗinku yadda za ku siya wannan course na Smart Selling Masterclass.
Don haka ku following ɗina a dukkanin kafofin sada zumunta, Ibrahim Yahaya Rande, sannan kuma ku subscribing YouTube channel ɗina, Ibrahim Yahaya Rande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.